Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Awal. Manajan daraktan hukumar kula da shigo da fitarwa ta Najeriya, wato Farfesa Adesoji Adesugba, ya jaddada ƙudurinsa ga gwamnatin tarayya na ganin an samar wa 'yan Najeriya da suka cancanta aiki a faɗin ƙasar nan. Wani ɓangare na matakan da aka ɗauka domin cimma hakan, Adesugba ya ce shi ne ya samar da shiyoyi 43 na kasuwanci a faɗin ƙasar nan. Ya ba da wannan tabbacin ne a lokacin da yake jawabi a Legas yayin taron karin kumallo mai taken rahoto da ba a fitar da mai ba, rahoton halin da hanyar gaba da cibiyar kasuwanci a Najeriya da Amurka ta shirya. Ya kuma ƙara da cewa yankunan cinikayya za su samar da ayyukan yi da kuma rage wa matasa ƙwarin gwiwa a Najeriya, ta yadda za a tabbatar da samar da samari mai ma'ana da gina ƙasar. Daraktan Janar na Hukumar Hana Fataucin Bil Adama ta ƙasa, Dr. Fatima Waziri Azi, a jiya ne a Abuja ta umarci dukkanin kwamandojin shiyya da na jihohi na ƙasa baki ɗaya da su ƙara ƙaimi wajen sa ido a yankunansu na farautan yara da masu safaran mutane. Umarnin da ya zo ne a sa'o'i 48 bayan fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna wani mahayi da ake zargi da ya yi wa wani jariri ɗan wata 10 dambe. Umarnin Waziri Azi na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugabar hukumar ta NAPTIP, wato Stella Nezan, ta sanya wa hannu a jiya, mai taken shugaban hukuma ta NAPTIP ta umarci kwamandoji da su binciki wasu safaran yara. An gano jariran da ake zargin suna faruwa, an rufe su, sannan kuma an kama ma'aikatan domin gurfanar da su gaban kuliya. Fagen kasuwanci. A jiya ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin saka hannun jari akan ƙananan matsakaitan sana'o'in noma na NEXIT da CBN ga masu cin gajiyan Power da suka sauke daga rukunin A da B. Ministan kula da jin ƙai da walwala da ci gaban jama'a, wato Sadiya Faruk, wacce ta ƙaddamar da shirin a Abuja, wanda babban sakataren ma'aikatar, wato Bashir Alkali, ya wakilta, ta bayyana cewa daga cikin waɗanda aka horar da su, su guda 467,183 da suka nuna shawararsu, 75,600 za su shiga shirin ne. Kashi na farko dai na shirin dattawa. Ya kuma ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin tarayya na kawar da talauci da ɗorewan shirye-shiryen zuba jari na ƙasa. Ta ce ana sa ran wannan zai kai ga karɓar rancen kuɗi har miliyan 3 daga Babban Bankin Najeriya idan sun cancanta kenan. Sadiya ta taya ɗalibai 467,183 da suka samu hora da suka nuna shawarar shirin NEXIT da CBN AGSMEIS daga rukunin da naira biliyan 500,000 da suka ci gajiyan shirin. Tsakar farashin jirgin saman turbine kerosene, wanda aka fi sani da daman jiragen sama, ya haifar da cunkoson filayen tashi da saukan jiragen sama, yayin da kamfanonin jiragen suka sake tsara jadawalin tare da soke tashin jirage cikin ƙananan lokaci, inda fasinjoji suka maƙale. Lamarin ya zo ne yayin da Majalisar Wakilai a jiya ta ci gaba da shiga tsakanin kan matsalar man fetur da ake fama da ita a sufurin jiragen sama, yayin da gwamnatin tarayya da kamfanonin jiragen sama da kuma 'yan kasuwa wanda suka amince a sanya farashin kayan masarufi a kan naira lita 500 Har sai an warware matsalar hauhawar farashin man fetur a kasuwannin duniya. Kayayyakin farashin man jiragen sama a halin yanzu dai yana kan Naira 67 a kowace lita, kuma wannan farashin ya haifar da rikice-rikice a fannin kamar jinkirin tashi da saukan jiragen sama saboda gazawan kamfanonin jiragen sama a sauƙaƙe shigo da kayayyakin akan wannan farashin. Fannin ƙasashen waje. Wata kotu a India ta amince da dokar hana sanya hijabi a cikin aji a jihar Karnataka da ke kudancin ƙasar, ƙarƙashin jam'iyyar Bharatiya Janata ta Prime Minister Narendra Modi. A cewar shugaban mai shari'a Rituraj Awasthi na babban kotun Karnataka ta ce a cikin wani hukunci a yau suna la'akari da ra'ayin cewa sanya hijabi ga matan musulmai ke yi ya zama wani ɓangare na muhimmin ayyukan addini. Ya ce gwamnati na da hurumin tsara ƙa'idoji bai ɗaya, inda ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe daban-daban da ke ƙalubalantar wannan umarnin. Ɗaliban da suka ƙalubalanci haramci a gaban kotu sun ce sanya hijabi wani muhimmin haƙƙi ne da ke kundin tsarin mulkin ƙasar Indiya ya bashi, kuma muhimmin aiki ne na addinin Musulunci. Amma a halin yanzu babu wata dokan da ta tsakiya ko ƙa'idan akan kayan makaranta a duk faɗin ƙasar. Amma hukuncin Karnataka na iya sa ƙarin jihohi fitar da irin waɗannan ƙa'idojin. Ƙasar Sin ta ba da rahoton wasu sababbin mutane sama da 5,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar COVID-19, fiye da ninki biyu da adadin da aka bayar jiya, kuma mafi yawan adadin yau da kullum tun bayan ɓarkewar cutar fiye da shekaru 2 da suka gabata. Hukumar Lafiya ta Ƙasa ta sanar da sababbin maguna 5,280 na COVID game da waɗanda ba su da alamar cutar a yau. Ba kamar sauran ƙasashen ba, China ba ta rarraba shari'o'in asymptomatic na COVID-19 ba a hukumance kamar yadda aka tabbatar, kodayake tana fitar da bayanan a lokaci guda. Fiye da mutane miliyan 14 da ke zaune a Jilin an hana su su fitar daga lardin ko kuma yin balaguro tsakanin garuruwanta. A babban birnin lardin Changchun, mazaunan yankin sun kulle tun ranar Juma'a yayin da hukumomi ke gudanar da zagaye na gwaje-gwaje na jama'a. Kusan ma'aikatan kiwon lafiya 1,000 ne aka shigo da su daga cikin wannan lardin, tare da kayayyakin da ba agajin gaggawa ba, yayin da kuma aka tattara sojojin kiyaye zaman lafiya. Fagen wasanni. Pep Guardiola ya ƙi ya firgita bayan da Manchester City ta yi rashin nasara a wasan da suka tashi a ba ko ɗaya da Crystal Palace a jiya, wanda ya kaca-kaca a yunkurin da suka yi na riƙe kofin Premier. Ƙungiyar Guardiola ta yi harbi 18 da kashi 74 cikin ɗari na mallaka, amma ta bar Selhurst Park ta yi rashin nasara a cikin dare mai mahimmanci a tseren taken. Bernardo Silva da Aymeric Laporte sun kasance da laifi mafi kyawu, tare da mai tsaron gidan Palace Vicente Guaita ta kiyaye shugabannin tare da ceto da yawa. Ghana ta samu ƙwarin gwiwa a matsayin mai tsaron gida gabanin wasan da Qatar ta buga da Najeriya a gasar cin kofin duniya ta 2022 tare da dawo da golan Orlando Pirates Richard Ofori daga rauni. Mataimakin kaftin ɗin Ghana ya yi fama da rauni, lamarin da ya sa ya kasa halartar gasar cin kofin Afirka a shekara ta 2021 a Kamaru a watan Janairu. Sai dai 'yan wasan sun tabbatar da cewa an gayyaci ɗan wasan ne domin buga wasan da Najeriya, inda kociyan ƙungiyar Mandla Ncikazi ya yaba masa kan halayyarsa. Ofori ya kasance mai lamba ɗaya na Ghana kafin ya samu rauni kuma ya buga wasa sau 25 a Black Stars tun lokacin da ya fara buga wasa a ranar 18 ga watan Oktoba a shekara ta 2015.
Domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin, Amina Awal, nake cewa ku kasance tare da mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai